Mike Labari TV. Mike Labari TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu? Wannan rashin imanin da me yayi kama? Yarinyar da kuke gani cikin hoto sunanta Siyama. Ta rasu ne sanadiyar faɗin da wani ɗan shekara 40 yayi mata. Ga yadda tushen labari yake. Siyama ta rasu ne a ranar Alhamis 29 ga watan Septamba shekarar 2022 kimanin ƙarfe 4 na yamma a dalilin fyaɗe da wanda ake tuhuma mai suna Baba Idi. Mutumin yana da kimanin shekara 40 zuwa sama, yana kuma zaune ne a lungun Alhaji Haliru a unguwar Gama, karamar hukumar Nasarawa. Ya yi ma yarinyar fyaɗe ne a ranar Talata da ta gabata. Kimanin kwana 6 da suka gabata, Idi ya ɗauki Siyama zuwa ɗakin shi tare da bata alewa. Daga bisani idan ya lalata da ita kuma ya tsoratar da ita da cewa idan ta faɗa wa abbanta sai ya kashe ta da almakashi, kuma ya haɗa ta da magen gidansu ta cinye ta, kasancewar tana tsoron mage. Yarinyar ta kwatanta yadda ya ɗora mata almakashi a wuya, ya ce sai ya yanka ta da shi idan ta faɗa wa abbanta. Bayan ta shigo gida an cire mata kaya za a yi mata wanka. Aka ga jini yana fitowa daga jikinta. Sannan ne ake tambayar ta me ya same ta. Ta ce, "Baba Idi ne yake min wani abu, yau ma ya cire min wando, ya yi min, ya bani alewa, kuma ya ce idan na faɗa wa abbana zai kashe ni. Umma, don Allah kar ki faɗa wa abba." Nan fa aka gaggauta kai ta asibiti inda likitoci suka tabbatar da penetration kuma suka faɗi hanyoyin da za a bi a kula da lafiyarta. Bayan jami'an tsaro sun kama Baba Idin sun kai shi CEED, ana cikin bada statement da aka fito da shi da anguwa. Siyama na ganin shi ta ruɗe ta firgice tana cewa, "Ummi ya ce kashe ni zai yi da almakashi. Me yasa kika faɗa wa Abba? Kashe ni zai yi kuma ya haɗa ni da mage." Daga nan zazzaɓi ya kama ta aka dawo da ita gida. Har zuwa washe garin rasuwarta tana maimaita kashe ni zai yi da almakashi. To fa jama'a, wannan kadara ce ko ganganci? Da farko dai muna kai gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan mamaciyar. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mai ceto ce. Sannan muna kai wannan koke zuwa ga hukumomi da a gaggauta ɗaukar mataki domin wannan al'amari ya fara wuce gona da iri. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.